Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a channel ɗin mai albarka, Hikima TV. A yau na zo muku da wani babban albishir ko kuma babbar sanarwa. Wato wata channel ce mai suna Habib TV. Muke roƙon da duk wani memba na cikin wannan channel mai albarka Hikima TV da ya ziyarci wannan channel mai suna Habib TV domin ya yi musu subscribe ta yadda zai dinga samun sabbin shirye-shiryensu da zarar an ɗora. Kada ku manta, bayan kun danna subscribe sai ku danna ƙararrawa, domin wannan danna ƙararrawa shi zai sa a dinga sanar da ku da zarar sun ɗora sabbin shirye-shiryensu. Da zarar kun shigo YouTube sai ku duba, ku rubuta a wajen akwatin nema, ku rubuta Habib TV, za ku ga ta fito kamar haka, sai ku dangwala a kanta. Bayan kun dangwala sai ku jira har sai ta buɗe. Kamar haka, yanzu gashi nan Habib TV ta buɗe. To sai ku danna subscribe. Bayan kun danna subscribe sai ku danna ƙararrawa. To kamar dai idan kuka danna subscribe kuka danna ƙararrawa, to shikenan kun kasance a cikin waɗannan channel. Duk abubuwan da suka yi za ku na samun su akan lokaci. Suna kawo labarai na duniya, labaran nishaɗi, wa'azantarwa, ilmantarwa, faɗakantarwa da dai sauransu. Haka zalika kuma irin abubuwan da muke koyarwa, harkar technology da sauran gyare-gyare na abubuwa da abubuwan da ake da wayoyin Android na ban mamaki, da ma abubuwa da muka yi a cikin channel ɗinmu da ma waɗanda ba mu yi ba, za ku iya samun su duk a cikin wannan channel mai suna Habib TV. Saboda haka muna roƙon ku da ku taimaka ku je ku yi subscribe na wannan channel mai suna Habib TV. Sannan kuma za mu ajiye muku link ɗinta ita wannan channel a ƙasan comment, a comment na farko, za mu kuma mu ajiye a description. Saboda haka muna roƙon ku don Allah da ku shiga ku je ku yi subscribe domin ku ƙara musu ƙarfin gwiwa ta yadda su dinga kawo muku abubuwa masu inganci a ko da yaushe. Saboda haka ku taimaka ku je ku yi subscribe. Muna roƙon da duk wani memba na cikin wannan Hikima TV to yayi subscribe a wannan Habib TV ɗin. Mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka Hikima TV. A yau darasin mu da za mu yi, insha Allah za mu yi darasi ne akan yadda za ku saurari voice note na WhatsApp kafin ku tura shi zuwa gun wanda za ku turawa. Kamar da yadda kuka sani, voice a WhatsApp ana yin sa yanzu, voice ya riga da ya zama ruwan dare, ana amfani da shi, wato ka aika sako ta hanyar yin magana ba tare da ka yi rubutu ba, shi ake kira da voice note a WhatsApp, kamar yadda kowa ya riga da ya sani. To kamar yadda kuka sani dai, idan za ku tura wannan sako na voice, so dole sai saƙon ya tafi sannan za ku saurara ku ji abin da aka faɗa. Babu dama ku saurare shi kafin ku tura shi zuwa kan wanda za ku tura shi, kan wanda za ku tura. Saboda haka ne muka ga ya dace a ce mun kawo muku wannan hanya domin ku ga yanda za ku tura, yanda za ku saurara kafin ku tura. Kasancewar ana iya samun matsala, wani abin da za ka tura mar sai ka riga ka faɗa kuma ka tura, kuma sai ga abin da ka faɗa bai dace ba, ya kamata a ce ka gyara. To idan haka ta faru, akwai hanyar da wannan hanyar zaka ga zaka bi sai ka goge shi, ko kuma ka saurari dai abin da zaka tura mar kafin ka tura, ba sai kana ka tura ba kuma ka zo kana gogewa. Kuma in ka goge ma za ta iya yiwuwa zai saurare shi, maybe yana amfani da wasu sassan WhatsApp waɗanda ko da an goge abu ana iya ganin sa. Saboda haka da farko zaka je cikin WhatsApp ɗin naka kamar haka, zaka shiga WhatsApp ɗin naka kamar haka, sai ka zo kan wanda kake so ka tura wa saƙo kamar haka. To kamar da yadda kuka sani, idan za a yi saƙo, idan za a tura saƙo na voice, ana taɓa nan ne. Idan an taɓa wannan alama ta nan, to sai a tura saƙon, sai saƙon sai a yi recording ɗin abin da za a faɗa, sai ka yi maganar, iya maganar da za ka yi, sai saƙon sai ya tafi. So idan ka zo cikin WhatsApp naka haka kamar haka, yanzu bari mu yi misali kenan, sai mu ga yadda saƙon yake kafin mu je ga aikin namu kenan. Da farko idan zaka tura saƙo zaka danna ne haka ne, idan kuma saƙon yana da yawa zaka ɗan tura shi kamar haka ne. Misali ka yi haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka danna haka, kun ga sai dai saƙon ku ji ya tafi ba tare da wannan ba. Idan zaka saurare shi kuma sai ka yi haka. Kun ji? Kun ga babu dama idan na yi haka, na yi magana da zan yi, ko kuma na jahi nan kamar haka, na yi magana da zan iya magana da zan yi, to babu wata hanya da zan saurari wannan saƙon kafin na tura shi, ko kun san babu wannan. To sai dai kai haka sai saƙon ya tafi. Kun ga yanzu saƙo haka sai dai tafi, sai dai bayan ya tafi sai ka kunna shi ka saurara kamar haka.
Na yi magana da zan yi ko kuma na ja shi kamar haka, na yi magana da zan iya magana da to babu wata hanya da zan saurari wannan.
Kun ga babu wani hanya da za ka saurari wannan saƙon.
Na yi magana da zan yi ko kuma na ja shi kamar haka, na yi magana da zan iya magana da
To.
To idan irin haka ta faru, kana so ka saurari abin da za ka tura kafin ka saurara, kana so ka saurari abin da za ka tura shi kafin ka tura, kana so ka saurara. So idan irin wannan matsala ta, idan wannan abu ya faru kake so ka gani, yana da kyau a ce kana amfani da wannan hanya, domin kuwa za ta taimaka ma ka dinga aika saƙo kai tsaye ba tare da wata matsala ba. So idan ka tashi, abin da za ka yi a group ko kuma kan wanda za ka tura, duk dai wanda aka tura, sai ka zo ka fara recording ka kamar haka, ka danne shi kamar haka. Idan ka danne yayi haka, sai ka ja shi sama nan haka. To kun ga zai fara recording, gashi nan yana recording, yana ƙirga adadin recording da zai. To bayan ka gama maganganun da za ka yi, misali kai haka, wannan sai magana kake ta yi, yana ɗauka, yana ɗauka, gashi nan za ku ga yana ta ɗauka, yana ta ɗauka. To bayan ka gama karatun da za ka yi ko kuma abin da za ka tura wani, to kada ka fita fa, ba fita za ka yi ba. Ka gane, idan kai haka yana recording, bayan ka tabbatar ka gama, sai kawai ka danna minimize na wayar ka kenan, sai ka fito gabaki ɗaya daga cikin WhatsApp ɗin. In ka ɗan baka kamar sakan 2 ka fito, to yanzu sai ka koma cikin WhatsApp ɗin naka, gashi nan sai ka koma. To da zarar ka koma, zaka gan shi ya baka waje kamar haka, gashi nan kuna gani. Idan ka taɓa nan shine zaka yi playing ɗinsa, idan kuma ka taɓa can zaka goge. So saboda haka yanzu sai ka saurare shi kamar haka. To kun ga yana yi kenan, zaka saurare ka ga wannan abin da kai ya iyo ko kuma bai yi ba. Abin da ka faɗa, ka faɗa daidai ko baka faɗa ba. Inda gyara sai ka goge ka sake yin sabo. Idan ko babu gyara, kana ganin normal yake, sai ka danna shi haka, sai saƙon ka ya tafi. Kun gane kenan. Idan ka tashi yin recording, za ka yi haka ne, ka ja ka yi recording da za ka yi, ka dinga yi, ka yi recording iya adadin yadda aka yi. Bayan ka gama recording, sai ka yi minimize. In ya fito kamar sakan 2, sai ka koma cikin WhatsApp ɗin naka kamar haka kenan, sai ka koma. Da zarar ka koma, za ka gan shi haka ya tsaya. To sai ka kunna ka saurare shi. Kaga idan ka ga wannan abin bai yi ba, to sai ka danna gogewa. Wannan ita ce gogewa, wannan gata, sai ka goge shi haka, sai ka sake yin wani. So wannan hanya ita ce yanda za ka wannan saurari voice note na WhatsApp kafin ka tura shi zuwa gun wanda aka tura shi. Ƙarshen wannan darasi kenan daga nan Hikima TV.